Tatsuniyar Gizo da Aku.
Lafiya dai Gizo, na ga ranka a ɓace sosai haka, me ke faruwa ne?
Bai dai Aku, wallahi Ƙoƙi ce muka samu saɓani da ita, shi ne na tahowa ta na ƙyale ta, ni ina ga ba zan sake yi mata magana ba.
A'a Gizo, kada ka yi haka, domin Ƙoƙi matarka ce, bai kamata don kun samu saɓani da ita ka ce haka. Bari in baka wani labari wanda zai taimaka maka wajen fahimtar abin da nake nufi.
A wani lokaci, an yi wasu abokai guda biyu, Mudi da Tanko. Kullum sun kasance suna yawan faɗa a tsakaninsu, amma hakan bai taɓa sa sun yanke alaƙar da ke tsakaninsu ta abota ba. Wata rana suka yanke shawarar fita yawon neman aikin yi domin samun kuɗin da za su dinga biyan buƙatunsu na yau da kullum. Sun zagaya wurare da dama, amma ina aikin ya ƙi samuwa. A haka suka ci gaba da tafiya wuri-wuri daban-daban. Ana a haka, kwatsam wata rana sai suka tsinci kansu a cikin wata sahara. Gashi sauran abinci da ruwa da suka yi guzuri da su ya kusa ƙarewa. Sai suka samu wani waje inda kututturen icce yake, sai suka yada zango a nan. Domin tsananin gajiyar da suka yi, ga zafin rana. Sai Mudi yake cewa,
Abokina, ka ga guzurinmu ya kusa ƙarewa, ga shi muna da sauran tafiya sosai a gabanmu. Ya kamata a ce mu tattala abin da muke da shi yadda zai ishe mu.
Gaskiya ni dai in ina jin yunwa ko ina son na sha ruwa, kawai zan sha ne, ba wani tattalawa da zan yi.
Amma don Allah kada ka sha da yawa, ya kamata mu tattala yadda zai ishe mu har zuwa ƙarshen tafiyar nan.
Kai, ni ban damu ba fa, gaskiya cika cikina zan yi. Na san nan gaba za mu samu ƙorama ko rafi da za mu samu ruwa.
Amma ba mu da tabbas a kan hakan, saboda haka dole mu tattala abin da muke da shi.
Ba a jima ba, sai gardama ta ɓarke a tsakaninsu, suna cece-kuce a kan butar ruwan. Da ran Mudi ya ɓaci, sai ya faska wa Ɗan Liti mari a fuska. Hakan ya sa suka ɗan yi shiru na wani lokaci. Bayan wani ɗan lokaci, sai suka tashi domin su ci gaba da tafiya. Amma kafin su ci gaba da tafiyar, sai Ɗan Liti ya rubuta a kan ƙasa cewa, "Aminina ya mare ni yau." Tafiyar suke da wuya, sai suka iske wata ƙorama a gabansu. Hakan ya sa sun shiga cikin farin ciki sosai. Suka tsaya gefen ruwa suka yada zango, suka huta, suka cika butocin ruwansu. Ana haka sai Ɗan Liti ya shiga ruwan domin ya yi wanka. Yana cikin wankan a ruwa sai ruwan ya kusa cinye shi. Da Mudi ya ga haka, sai maza ya taimaki abokin nasa ya fito da shi daga cikin ruwa. Ran Ɗan Liti ya yi matuƙar farin ciki, sai ya ce da Mudi,
Na gode aminina, ka kuɓutar da rayuwata.
Haba, kada ka damu, ba komai. Yanzu mu ɗan kwanta mu yi bacci mu huta kafin mu ci gaba da tafiyarmu.
Sun yi bacci na ɗan wani lokaci, sannan suka tashi domin ci gaba da tafiyarsu. Da suka tashi tafiya, sai Ɗan Liti ya je gaban wani dutse yana rubutu. Da ganin haka, sai Ɗan Liti ya tambayi Mudi ya ce da shi,
Me kake rubutawa, Ɗan Liti?
Sanda ka mare ni, na rubuta abin da ya faru ne a kan ƙasa. Na san zuwa yanzu iska ya hure shi. Amma da ka taimaki rayuwata, na rubuta shi ne a kan dutse saboda ina so ya kasance har abada.
Hakan ya sa suka ƙara son junansu sosai. Ba su ƙara yin faɗa a tsakaninsu ba.
Ɗanliti ya zaɓi ya tuna da abubuwan alkhairan da suka faru tsakaninsa da Mudi kenan? Ya manta da matsalolin da suka samu a tsakaninsu?
Ƙwarai kuwa, kaga kenan faɗa bai kamata a ce yana sa abokai suna gaba da junansu ba. Ana tunawa ne da alkhairan da suka faru, ana kuma yafe wa juna kuskure.
Yanzu zan je mu shirya da Ƙoƙi, domin wannan dai shi ne babba a gare ni. Ashe kowa yana da ranarsa.